Fatiha da salatul Fatiha. Amin. Amin. Ko ga waje nan?
Ga waje can ana.
In yaki ga waje nan.
Ga guri can.
To shi in ka samu waje shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فصل.
Rabewa insha Allah.
وأما ما ورد عن السلف والأئمة من اتباع سنته.
Amma abin da ya zo ga shuɗaɗɗun managarta muminai wal a'immati da shugabanni bi ittiba'i sunnati daga bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama.
والاقتداء بهديه.
Da kuma koyi da shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallama,
وسيرته.
Da tadarsa ina al'adarsa.
وحدثنا الشيخ
Abu Imrana, Shehu Abu Imrana ya zantar mana.
موسى بن عبد الرحمن.
Shine Musa dan Abdurrahman.
بن أبي تليد.
Dan Abi Talidin.
الفقيه.
Masanin fiqh.
سماعا عليه.
Ya yi wannan sama'a ne alaihi gare shi, kamar yadda muka faɗa cewa akwai maratib na karɓan hadisi wajen guda takwas, wanda martaba ta farko shine sama'a, shine wanda zaka je ka ji a wajen mai ruwayar hadisin, shehin naka ka ji shi ya gaya maka hadisin ya karanta maka. Sannan bayan haka akwai kira'a, wanda kuma kai ne zaka je ka karanta a wajensa yana sauraro. Sannan akwai ijaza, wanda zai iya baka littafin ya ce ka yi. Sannan akwai wijada, akwai wasiya, akwai kataba. Duk dai waɗannan sigogi wajen guda takwas ne, kuma kowanne idan ka karɓo daga cikin waɗannan akwai kuma kai haka siga ta ada'i yadda zaka bada hadisin. In ka zo zaka faɗa, idan sama'a ne, ji kai da kunnen ka sai ka ce sami'tu ko sama'a. In kuma karanta ne sai ka ce bi qira'ati alaihi, kamar yadda dai muka ji malai na faɗa, ko kuma fi ma ajazani da dai makamantan irin waɗannan, kaga ijaza ce. Waɗanda waɗannan su ne guda uku waɗanda kowa daga cikin malamai guda biyun nan na farko duk ya karɓe su, ɓangaren sama'a da ɓangaren kira'a. Amma ɓangaren ijaza wasu suna ganin cewa in ka ji da ɓangaren ijaza za ka iya zuwa ka faɗa, wasu kuma suna ganin ba za a iya yi. To shi malam yana ɗaya daga cikin malaman hadisi wanda suka yi da ɓangaren ijaza. Shi sa zaka ji wani yana magana zancen ajazani, yana magana zancen ijaza kenan. To wannan martaba ta farko ita ce wanda aka karɓa hadisin da ɓangaren sama'a, wato ka je ka ji a wajen malami kenan. To wannan ruwayar hadisin daga sama'a.
قال.
Kala ya ce.
حدثنا أبو عمر.
Abu Umara ya zanta mana, shine ake kira Ibn Abdul Barr ɗin nan wanda malamai suka aka sani sa.
الحافظ.
Al-Hafizu.
حدثنا سعيد بن نصر.
Sa'id bin Nasr ya zanta mana.
حدثنا قاسم بن أصبغ.
Qasim bin Asbaga ya zanta mana.
وهاوي بن
Masarrata da Wahab dan Masarrata.
قال.
Su biyun suka haɗu suka faɗa.
حدثنا محمد بن وضاح.
Kamar yadda muka faɗa, galiban idan aka sami irin waɗannan za ga tawulin isnadi ne, daga wannan isnadin ne wannan ya faɗa, ga wani jerin isnadin, ga kuma wani daban. Saboda haka sai aka zo a haɗa guda biyun isnadin, saboda matanin ƙwaya ɗaya ne. Duk abin da aka faɗa ɗin duk innamal a'malu bin niyyati ne masalan shine, amma akwai masu ruwaya hadisin kala kala. To su biyun suka faɗa suka ce.
نعم. حدثنا محمد بن وضاح.
Muhammad bin Wallahi ya zanta mana.
حدثنا يحيى بن يحيى.
Yahaya dan Yahaya ya zanta mana, wanda wannan shine rawun Muwadda bin Malik dan Malik. Mun san cewa Muwadda akalla malamai an ce waɗanda suka rawaito Muwadda daga wajen Imam Malik wasu sun ce sun kai mutum 800 ko sama da haka. Amma a cikin su duk gaba ɗaya wannan yana daga cikin ruwaya da ta fi shahara, ita ce Yahaya bin Yahaya al-Laisi al-Andalusi. Shine wanda yake duk a cikin Allah ya karɓi ruwayar sa take ta yi kabuli sosai sosai, an karɓe ta. Yasa za ka ga cewa duk a cikin Muwadda Malik za ka ji ana magana zancen haddasani Yahaya bin Yahaya, ana faɗa ana faɗa. Wato ma'ana a nan wajen wasu suna tambaye cewa a to ya za a yi shine kuma ya ruwaya kuma sannan shine yake cewa kuma haddasani. A'a, an shafe mai ruwayan ne, shine akwai ɗansa Ubaidullah, shine yake ruwaya shi. Ubaidullah ne ya karɓa daga mahaifinsa Yahaya bin Yahaya al-Laisi. Kamar yadda idan an ce Abu Dawud aka ce Lu'lu'i, shi ma yana daga cikin rawi wanda yake mashhuri.
Kamar yadda muke ta yawan faɗan Muhammad bin Yusuf Firabri ɗin nan, shi kuma duk inda aka magana Buhari za ka ga shi ke bin Buhari, saboda shi ma mashhuri ne a ruwayarsa. To haka shi ma Yahya bin Yahya al-Laisi ɗin nan haka yake. Shi yayi wafati wajen kusan bayan mutuwar a wafatin Imam Malik da wajen shekara wajen ya kai wajen 60 ma, domin shi yayi wafati wajen hijira tana 200 da wajen 38.
حدثنا مالك.
Maliku ya zantar mana.
عن ابن شهاب.
An karɓa ga Ibn Shahabi.
عن رجل.
An karɓa ga wani mutum.
من آل خالد بن أسيد.
Daga Ali Halid bin Asidin.
أنه سأل.
Abdullahi bin Umar, cewa shi ya tambayi Abdullahi dan Umar.
وقال.
Faƙala, sai ya ce da shi: Ya Aba Abdurrahman, suna alkunyar shi Abdullahi bin Umar kenan.
يا أبا عبد الرحمن. إنا نجد صلاة الخوف.
Cewa mu muna samun sallar tsoro.
وصلاة الحضر في القرآن.
Da sallar zaman gida duk mun same ta a cikin Alƙur'ani.
ولا نجد صلاة السفر.
Amma sallar tafiya ba mu same ta a cikin Alƙur'ani ba. Wani nasi da za mu kama ya zama shine hujjar mu.
قال ابن عمر رضي الله عنهما:
Sai Ibn Umar ya faɗa ya da Allah tabbata gare su.
يا ابن أخي.
Ya ce ya kai ɗan ɗan uwana.
إن الله بعث إلينا محمدا صلى الله عليه وسلم.
Cewa Ubangiji ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
ولا نعلم شيئا.
Lokacin da ya aiko mana shi ba mu san komai ba.
وإنما نفعل كما رأيناه يفعل.
Mu muna aikata ne kawai kamar yadda muka yana aikata. Saraka ba wai wannan si ne mu sai mun dogara cewa ga abin da ba duk abin da annabi yayi to ya zama nasi mu a wajen mu. Saraka in yayi kawai mu za mu yi wannan abin, ko mun san dalilin sa ko mun san dalilin sa.
وقال عمر بن عبد العزيز: سن رسول الله صلى الله عليه وسلم سننا.
Umar bin Abdul Aziz ya faɗa: Manzo sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta sunnoni.
وولاة الأمر بعده.
Haka na da majibinta lamara, su ne halifofinsa, su ma sun wato sun sunnanta sunnoni.
الأخذ بها.
Riko da wannan sunnar.
تصديق بكتاب الله.
Gazgatawa da littafin Allah, kamar yadda Sayyidina Umar ya tara dalilin yin tarawih din da ake yin ashar, ya tara Ubay bin Ka'ab da mutane, ya ce a zo a yi sallar tarawih ɗin nan. Aka zo aka yi wannan karatu. Kaga wannan kamar sunna ce ta khulafa rashidin, kamar yadda Sayyidina Usman ya yi umarni da hada Qur'ani, an yi kiransa Usmani ɗin nan, Musa bi Usmani. Kaga shi ma wannan sunna ce. To duk waɗannan suna daga cikin sunnoni waɗanda khulafa rashidin suka yi.
واستعمال لطاعة الله.
Haka na idan mutum ya yi wannan to ya gaskata da littafin Allah ne, sannan kuma har ila yau ya yi amfani ne da bin Allah, domin Allah ne ya ce a bi sunnoninsu.
وقوة على دين الله.
Kuma ƙarfafawa ne a bisa addinin Allah.
ليس لأحد تغيرها.
Babu wani ɗaya wanda ya isa a ce ya zo ya canja wannan abin da aka yi.
ولا تبديلها.
Ko musanya ta ya zo ya musanya ba zai yi ba.
ولا النظر في رأي من خالفها.
Haka na duba bai halatta ba a cikin ganin ra'ayin man halafa, duk wanda ya saba wa sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kamata a dubi ma wannan abu.
من اقتدى بها.
Wanda ya koyi da ita.
فهو مهتد.
A wannan shirye kenan.
ومن انتصر بها.
Wanda ya nemi taimako da ita.
فهو منصور.
Za a taimake shi.
ومن خالفها.
Wanda ya saba mata.
واتبع غير سبيل المؤمنين.
Ya bi tafarki wani tafarkin muminai, wani tafarkin muminai ya bi, ba na muminai ba kenan.
والله الله ما تولى.
Allah zai jibinta masa abin da ya jibinta na daga kin bin abin da ya yi, wato abin da duk ya ɗauko wa kansa to haka za a yi masa.
وأصلاه جهنم.
Allah zai ƙona shi da wutar jahannama.
وساءت مصيرا.
Kai makoma ta munana kuma.
وقال الحسن بن أبي الحسن:
Hasan bin Abul Hasan shine Hasan al-Basri kenan, ya faɗa.
عمل قليل في سنة.
Yace kaga aiki kankani a cikin sunna.
خير من عمل كثير في بدعة.
Shine mafifici daga aiki mai yawa fi bid'atin a cikin bid'a. Wato a ce kayi aiki mai yawa a cikin bid'a wanda a ce aiki dan kankani ne a cikin sunna, sai Allah ya baka lafiya.
وقال ابن شهاب: بلغنا عن رجال من أهل العلم.
Ibn Shihabin ya ce: Labari ya zo mana ga wasu mazaje daga ma'abota ilimi. Sun ce: Kaga kiyayewa da sunna, mutum ya kiyaye sunna.
قالوا: الاعتصام بالسنة. نجاة.
Shine tsira.
وكتب عمر بن الخطاب رضي الله عنه إلى عماله.
Umar bin al-Khattab ya rubuta zuwa wato ummalihi, wato ma'ana kaman gwamnoninsa kenan.
بتعليم السنة.
Da ya ce lalle lalle ku sanar da mutane sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam.
والفرائض.
Kusar da su da farallai, kila fara'il din na daga farallai da sunnoni da sauransu, kila ku fara'il din a rabon gado, ku sanar da shi rabon gado.
واللحن.
Da lahani kuma, menene lahani?
أي اللغة.
Ilmul lahani shine sanin luga kenan. An ce luga shine lugatul arabiyya. Ilimin da ake sanin lugatul arabiyya kuwa shine wa ilimi na sarfu da ilimi na nahawu da kuma ilimai guda biyu na balaga, su ne ma'ani da bayani. Waɗannan su ne iliman da ake kira da su ne ake sanin lugatul arabiyya. Wato ba ma za ka san ita kanta arabiyya ma ka san babbakunta ba sai da waɗannan. Mutukar baka san waɗannan ba, to ba ma arabiyyan ma ba ma za ka gane larabcin ba, ballantana ka je kan ma'ana ɗin. Kamar yadda ake sanin sai ka san babbaku, sannan ka san wasali, sannan kuma ka san ya za ka karanta.
قال: إن ناسا يجادلونكم يعني بالقرآن.
Wakala ya ce cewa wasu mutane za su yi jayayya da ku, Yana nufi a cikin Alƙur'ani, wato zahirin Qur'ani, za su dinga gaya muku zahirin Qur'ani.
فخذوهم بالسنن.
To kuma ku rinjaye su bi sunan da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
إن أصحاب السنن أعلم بكتاب الله.
Domin ma'abuta sunnoni su ne mafi sani da littafin Allah, su suka fi kowa sanin littafin Allah, domin sunna ita ce take bayanin Qur'ani.
وفي خبره حين صلى ركعتين بذي الحليفة فقال: أصنع كما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع.
A cikin labarinsa yayin da ya sallah raka'a biyu a Zulhulaifa, kala sai ya ce: ni dai ina aikatawa ne kamar yadda na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aikatawa, kuma na ga ya raka'a biyu a nan, saboda haka ni ma kawai ne.
وعن علي حين قرن
An karɓa ga Aliyun yayin da ya kira ni, wato shine ɗaya daga cikin nau'i na niyya ta aikin haji, ko kai ifradi ko tamattu'i ko kirani. To sai ya kira ni.
فقال له عثمان:
Sai Sayyidina Usman ya faɗa gare shi.
نرى أني أنهى الناس عنه.
Yace: tara kana ganin cewa ni ina hana mutane da cewa kada su je su dinga yin kirani ɗin nan,
وتفعله.
kai kuma kana zuwa kana aikata kiranin? Domin ya tafi a bisa ruwaya ana ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ifradi ne yayi lokacin da ya aikin haji, shi yasa shi yake ƙarfafa wannan. Shi kuma Sayyidina Ali yana ganin cewa kirani ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, saboda haka yake kwaikwayo da Annabi. Shi kuma Sayyidina Usman yana hana, yana cewa a'a, ba shi za a yi ba.
قال: لم أكن أدع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم لقول أحد من الناس.
Kala sai ya ce sai Sayyidina Ali ya ce to ni ya ce ni fa ba zan bar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda faɗin wani mutum daga cikin mutane ba. Bayan na ga Annabi yayi, sannan kuma sannan in bari saboda ka faɗa ka ce a bari.
وعنه
Duk wannan yana nuni ne zuwa wato irin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke biyayya saboda kafa da shi, cewa ba wani ne a gaban su ba, kowane ne za su iya saba masa in dai sun ga sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam akan su za su yi. Wani an karɓa gare shi dai.
وعنه ألا إني لست بنبي.
Ya faɗa ya ce ni ba annabi ba ne.
ولا يوحى إلي.
Kuma ni ba a yi wahayi gare ni ba.
ولكني أعمل بكتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم
Sai dai ni ina yin aiki ne da littafin Allah, shine Qur'ani, da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama gurgurdan iko na zan yi.
ما استطعت. وقال ابن مسعود يقول: القصد في السنة
Ibn Mas'udin ya ce yana faɗi: kaga tsakaitawa a cikin sunna shine min gairi fardin wala tafridin, kai baka zarce ba, kai kuma baka yi koma baya ba kenan, kai matsakaici.
خير من الاجتهاد في البدعة.
Wannan shine yafi daga ijtihadi fil bid'ati, kai ta ƙoƙarin yin ƙoƙarin yadda zaka yi ijtihadi akan bid'a, to kai tsakaitawa a cikin sunna yayi.
وقال ابن عمر: صلاة السفر ركعتان.
Ibn Umar ya ce kaga sallar tafiya raka'a biyu ce.
من خالف السنة كفر.
Wanda duk ya saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam kafara. Kila hakikatan ne ya kafirce, saboda me? Idan yayi ne saboda yayi jayayya da sunna wadda take mutawatira. In dai mutum yayi, wato ma'ana ta anidan yayi dan taurin kai ne ya kibi, to sai a ce yi kafirci ne da kalmar kafirci. Amma idan ba haka ba ne, to wannan kafara din ma'anarsa ya butulci ne ga ni'ima, domin ita ni'ima ce Allah ya bayar cewa a rage sallah daga huɗu ta koma biyu, kai kuma ka zo ka wannan ni'ima ka ce ba za ka bi ta ba, rangwamen da Allah ya yi ce ai. To haka ne kafaran sai ya zama kufurun ni'imati ne, butulcewar ni'ima ake nufi, ba kafara ta ainihin kafirci na hakiki ba, a majazan ake nufi.
وقال أبي بن كعب: عليكم بالسبيل والسنة،
Ubay bin Ka'abin ya ce na hore ku da bin tafarkin nan na Allah wasu sunnati kuma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam,
فإنه ما على الأرض من عبد
domin babu wani bawa a ƙasa, a doron ƙasa ɗin nan, wato a duniya kenan,
نعم على الأرض على السبيل والسنة
wanda yake a bisa tafarkin bin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam,
نعم ذكر الله في نفسه
bayan yana bin waɗannan abu sau da kafa kuma sannan sai ya zo ya tuna Allah kuma fi nafsi, a cikin zuciyarsa ya tuna Allah,
ففاضت عيناه نعم من خشية ربه
sai idanunsa ta kwarara saboda tsoron Ubangiji.
فيعذبه الله أبدا.
A ce kuma Ubangiji maɗaukin sarki ya masa azaba. Ba za Allah ba zai yi wannan ba abun ba inda yana bin sunna tafarkin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zo saboda tsoron Allah har wata rana ya zauna ya zama ya yi hawaye saboda tsoron Allah, to ba zai yi a ce wannan mutumin kuma Ubangiji maɗaukin sarki ya yi masa azaba ba.
وما على الأرض من عبد على السبيل والسنة
Babu a bisa doron ƙasa min abdin na daga bawa wanda yake yana bi a bisa tafarkin bin Allah wasu nata da sunna Annabi, wanda ya tuna Allah a cikin zuciyarsa,
ذكر الله في نفسه نعم فقشعر جلده
jilduhu, sai fatarsa ta zama ta taru ta takura saboda tsoron Allah.
من خشية الله إلا كان مثله
Sai misalin wannan mutumin ya zamo kamar misalin bishiya ce wadda ganyenta ya riga ya bushe.
كمثل شجرة قد يبس ورقها وهي كذلك
Tana nan a haka, ganyen ya riga ya gama bushewa.
إن أصابتها ريح شديد
Isa asaba da harimu, sai iska ta zama ta same ta shadidin mai tsanani,
فنحات عنها ورقها
sai fata ta anhara warwa, sai ganyenta ta zama ta faɗi.
Misali ganye ne wanda ya riga ya gama bushewa, sai kuma yanzu ga iska mai ƙarfi ta zo, ai kaga ba za ta bar ko ɗaya daga cikin ganyayen nan, duk gaba ɗaya za ta zama ta kaɗe shi. To wannan kamar yadda aka ba da wannan misalin,
إلا كل عنه خطاياه.
to shi ma kamar mutum ne wanda yake yana tarin zunubai, shi ma ya zama kuma yana bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shi ma wannan sai an sarayar da zunubansa.
كما تحات عن الشجر ورقها،
Kamar yadda ake sarayar da ganyen bishiyar nan da iska ta zo ta same ta, da ba za ta bari komai ba daga cikin ganyen nan da ya bushe, to haka shi ma zunubansa haka za a tafi da shi, ba za a bar komai ba.
فإن اقتصادا في سبيل وسنة
Domin takaitawa, wato tsakaitawa a cikin bin tafarkin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine yafi daga yin ijtihadi, mutum ya ta yin ijtihadi a cikin sabanin tafarki da kuma sabanin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma ƙoƙarin dacewa da bid'arsa, ya zama yana yin wannan, to wanda ya takaita ya sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam.
خير من الاجتهاد في خلاف سبيل وسنة وموافقة البدعة. وانظروا أن يكون عملكم
Wanzuru, ku duba, an yakuna amalukum, aikin ku ya zamo, in ya zamo ijtihadi ne ko kuma matsakaici ne abin da kuka yi iktisa, wato ma'ana tsakaitawa din ne.
إن كان اجتهادا أو اقتصادا أن يكون على منهج الأنبياء.
Kaga ya kuma dawo da an yakuna din, saboda a ciki an kawo wata kamar jumla shar'iyya bai ta yi fasul tsakanin wancan a sunan kana din da kuma wannan, shi sa ya kuma dawo da an yakuna bayan da can an yakunu amalukum, sai ya ce an yakuna alamin haji, mutum lalle abin da zai aikata ya zamo a bisa tafarki na Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, annabawa ne, wa sunnati da kuma sunnarsu.
وسنته. وكتب بعض عمر بن عبد العزيز إلى عمر
Ba'alan nan na, wato ma'ana makoyan nan na Umar bin Abdul Aziz, ya rubuta wata rana zuwa Umar bin Abdul Aziz din da halin garin sa, ya ce halin garin ya ɓaci sosai sosai, da kuma yawan yan fashi, akwai yan fashi da yawa a garin.
بحال بلده وكثرة لصوصه، هل يأخذهم بالذمة
Sai ya ce to saboda wannan dalilin, saboda wuya ka iya kama mutum kuru-kuru, sai ya ce ma riƙe su da tuhuma kawai. In ana tuhumar mutum lalle ana ganin sa yayi shi kenan, a amfani da wannan tuhumar a yi masa hukunci.
أو يحملهم على البينة
Ko kuma a'a, sai dai ka same su a bisa shaida, lalle sai an samu shaida sannan za ka musu hukunci, da abin da suna ta gudana kai.
وما جرت عليه السنة. فكتب إليه عمر:
Sai Umaru ya rubuta gare shi, zuwa gare shi, ya ce ka riƙe su da shaidu, lalle sai da shaidu sannan za ka yi su, da abin da sunna ta gudana gare shi, da shi za ka yi.
خذهم بالبينة وما جرت عليه السنة. فإن لم يسلبهم الحق وإن لم يسلبهم الحق
Na'am. Ya ce wa'annan mutanen da kai kake ƙoƙarin saboda kaga an lalace, ya ce in dai har gaskiya ba za ta gyara su ba, to kada Allah ma ya gyara su.
فلا أصلحهم الله.
Wanda abin su haka da a ce a kauce wa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, a je a yi ƙoƙarin wani abu daban, to gwanda a rabu da su a haka su ta yin barna.
وعن عطاء في قوله تعالى: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول،
An karɓa ga Adawo a cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, idan kuka jayayya a cikin wani abu, to kuma da shi zuwa Allah wa Rasulihi, ai kuma da shi zuwa littafin Allah da kuma sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam.
أي إلى كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال الشافعي: ليس في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا اتباعها.
Shafi'i ya ce ba abin da ya zamo a cikin bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai a bi ta kawai, babu wata magana da zaka sai dai ka bi shi.
وقال عمر: ونظر إلى الحجر الأسود:
Sayyidina Umar ya faɗa, wata rana ya zo wajen Hajar al-Aswad, sai ya duba ya zuwa gare shi, sai ya ce kai dutse ne, ba ka amfani kuma ba ka cutarwa.
إنك حجر لا تنفع ولا تضر، ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك
Ya ce wallahi da ba dan na ga manzo sallallahu alaihi wasallama yana sumbantar ka ba, ya ce wallahi ba zan sumbance ka ba.
ما قبلتك. ثم قبلته.
Sun maƙabbala sannan sai ya sumbance shi. A ƙarshen ruwayar ake cewa Sayyidina Aliyu zai same shi yake ce masa ai ya Sayyidina Umar, ai dutsen Hajar al-Aswad ɗin ai yana amfani kuwa, domin manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce shi ɗin nan dutsen Uhud ɗin nan, Hajar al-Aswad kai, an tabbatar masa cewa duk wanda ya sumbance shi to zai cece shi ranar kiyama. Kaga duba da wannan kenan, kaga ashe kenan yana yin amfani. Ya je ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan yanda suka da Sayyidina Umar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa ya ce ai Sayyidina Umar din ya sani ba bai sani ba, ai abin da yasa yayi amfani ne da irin mutane na wannan zamanin a wannan lokacin, saboda farkon shigowa musulunci ne, suna duban dutse su ce ai yana da amfani har su kai suna bauta masa ko wani abu. To yayi ne dan ya kautar da wancan magana, shi yasa kaji ya ce baya amfani din, amma ba yana nufin shi ainihin wannan Hajar al-Aswad din ba.
ورئي عبد الله بن عمر يدير ناقته
An ga Abdullahi bin Umar radiyallahu Allah tabbata gare shi, wata rana an gan shi yana kewaye taguwarsa a cikin wani bigire.
يدير ناقته في مكان،
Da ya zo wajen wani waje kawai sai ya sauka kan taguwar, kawai sai ya kewaya ya kewaya, kawai sai kuma ya hau ya tafi sa.
فسئل عنه
Sai aka tambaye shi aka ce me yasa kai haka?
فقال: لا أدري إلا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم
Ya ce ni ma Allah ban sani ba, cewa ni kawai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin haka, ni ma sai fa'altu, ni ma na aikata haka.
فعله.
Kaga ana nuna kenan har abubuwa da suke adiya, ba wai sai abin da yake ibada ba, adiya ma Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam idan suka aikata, kamar yanzu kewaye taguwa, ai kaga ba ibada ba ne, amma kawai ana yin hakan kawai saboda Annabi yayi, kuma ba a tambaye shi me yasa yayin ba, kuma an zo an ci gaba da yi. A san kawai biyayya ita kawai ake so.
قال أبو عثمان الحيري.
Abu Usman al-Hiri ya ce,
من أمر السنة على نفسه.
Wanda di amma ya raya sunna sa kan kansa ya raya ta kaulan wajen faɗi wa filan da wajen aiki ne, ya zama yana aikata, ya raya ta, yana yi.
نعم. نطق بالحكمة.
A wannan ya yi furuci da hikima.
ومن أمر الهوى على نفسه نطق بالبدعة.
Wanda kuma ya raya san rai a bisa kansa ya zama yana yi, A wannan ya yi furuci da biɗa, kamar ya faɗa ya ce a yi biɗa.
قال سهل التستري.
Sahal Tustari wani babba ne daga cikin manya-manyan malaman sufiya, ya faɗa ya ce,
أصول مذهبنا ثلاثة.
Ya ce kaga asalin mazhabanmu, shi sa ma ya dangana ta dan kasancewa sufancin yake nufi na hakika ba mutasawwifa masu yin ƙarya sufancin ba. Ya ce sufaye na gaskiya, ya ce asalin duk abin da suke yi guda uku ne.
الاقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم.
Na farko, koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine babban al'amarin da suke koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya kasance suna kidanya bi da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine babban karama su. Duk wani wanda ya zama ya fi kwaikwayo da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka gama shi wannan karama ita ce ta bayyana, ita ce wannan, ita ce babban karama, ka nuna cewa kana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma yadda Munyatul Muridi yake faɗa, yake cewa min zalika iktida'u bi sunna wa hayla da rijal hayyu minna. Lokacin da ya zo yana faɗan irin karama ta Shehu Tijani a cikin Munyatul Murid, yana faɗa irin, sai ya ce yana daga cikin karamar, wato ma'ana Shehu Tijani a wannan lokacin shine babban abin da ya ɗauka na karamarsa shine bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan a wajen mazaje na sufaye ita ce hairu minna, ita ce ƙarshen baiwa da Allah zai baka, a ganka kana bin Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, ƙarshe kenan. To kaga wani wanda yake bin kuma bin wa'annan tafarkin kuma a ce yana koyi da shedan, kuma ya ce wai sufanci yake yi, a ga ƙarya yake yi kenan. Saboda haka duk wanda ya zama yana wannan abun, to shine wannan. Domin a lokacin Maulana Shehu Tijjani, a wannan lokacin Suleiman, wato sarkin da yake wannan garin, malami ne na ƙarshe, domin ya haddace Buhari. A fadarsa idan an zo, maimakon zaman fada da ake yi, Buhari ake ajiyewa a karanta. Amma sai da ya sallama Shehu Tijjani a wannan lokacin saboda biyayya da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam.
في الأخلاق والأفعال.
A cikin duk ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayyukansa ya zama ana bin su. Wannan shine mataki na farko wanda mai sufanci ya kamata ya ɗauka.
والأكل من الحلال.
Da kuma cin halal, wannan shine na biyu. Domin duk mutumin da zai zama yana cin haramun, to kuma za a ga daga baya kuma aikinsa ba zai zama yayi wannan ba, kamar yadda muka ji a cikin hadisi. Kana cin haramun sannan kuma ka zo ka daga hannunka kana ya rabbi ya rabbi, wa mad'amu haramun wa mashrabu haramun wa bil haram ba an su jabu. Saboda haka lalle farkon karɓan, kana son a karɓa addu'a ka, shine ka ci halal.
وإخلاص النية في جميع
Da kuma tsarkake niyya a cikin duk ayyuka idan mutum zai yi, ya zama ya tsarkake, ya zama dan Allah zai, halisan lillahi. Waɗannan su ne foundation, shine duk wani abu na sufanci daga waɗannan abubuwan guda uku.
وجاء في تفسير قوله تعالى.
Ya zo a cikin tafsirin faɗin Allah Maɗaukakin sarki.
والعمل الصالح يرفعه.
Ya ce wal amal salihu yarfa'u, aiki managarci yarfa'u, shi ne yake ɗaga shi. To wannan yarfa'u ɗin nan, cewa shi abin da ake nufi da amal salihu ɗin nan shine koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam.
أنه الاقتداء برسول وحكي عن أحمد بن حنبل.
An karɓo ga Ahmad bin Hanbali.
قال: كنت يوم مع جماعة.
Kala ya ce, Na kasance wata rana tare da wata jama'a.
تجردوا.
Sai suka zo suka tsiraita, kowa ya cire kayansa.
ودخلوا الماء.
Suka zo suka shiga cikin ruwa, kowa zai wanka.
فاستعملت الحديث.
Ni sai na yi amfani da hadisi.
من كان يؤمن بالله واليوم الآخر.
Hadisin yana cewa duk wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira,
ولا يدخل الحمام.
kada ya shiga ɗakin wanka sai ya shiga da kwarjalli, wato ma'ana ya sa gyauto kenan, ya sa ya rufe cikinsa, kada ya zama kamar ya sa tawul ko wani abu, amma kada ya shiga haka. To ni sai na yi amfani da wannan hadisin.
ولم أتجرد.
Sai ya zama ni ban tsiraita ba, ban cire kayana ba, na shiga haka wanka.
فرأيت تلك الليلة.
Ya ce wannan daren da na koma, saboda wannan amfani da hadisin da na yi, sai na ga a wannan daren sai na ga wani ƙa'ilan yana mai faɗa mu, wani mai faɗi yana gaya mu.
قائلا لي. يا أحمد.
Ya ce ya kai Ahmadu, kai bishara.
أبشر. فإن الله قد غفر لك.
Na farko dai Allah ya gafarta maka saboda amfani da kai da wannan sunna ɗin.
وجعلك إماما.
Kuma ya sanya ka zama shugaba wanda za a yi koyi da kai.
يقتدى بك.
Ka gashi kuma mazhabarsa ta Ahmad bin Hanbalin gashi.
Na'am.
Kultu nace, wane ne kai da kake wannan magana?
من أنت؟ قال جبريل.
Sai ya ce Jibrilu ne. Kamar yadda mun faɗi wannan dama a baya cewa saboda suna ƙwaya ɗaya da mutum ya riƙe, sai Allah Ubangiji madaukakin sarki ya gafarta masa. Kaga gashi saboda wannan dalili. Insha Allah Ubangiji ya sa shi ya zama shugaba kuma bayan ma gafartawa da Allah ya masa. Saboda haka shi sa gurgurun iko mutum ya ƙoƙari lalle ya ga ya riƙe sunnonin da zai iya rikewa, ya ga ya amfani da su.
فصل.
Rabi'a insha Allah.
خطر مخالفة أمره.
Haɗarin saba wa lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ومخالفة أمره.
Saba wa lamarin horon Annabi.
وتبديل سننه.
Da canja.
Sunnoninsa.
ضلال وبدعة.
Wannan bata ne kuma bid'a ne.
متوعد من الله
Abin narko ne kuma daga Allah da taɓewa duk mutumin da yake yin wannan, Allah zai taɓa da shi.
بالخذلان والعذاب.
Da kuma yin azaba ranar lahira Allah zai masa.
قال الله تعالى: عذاب أليم.
Allah madaukakin sarki ya ce: Na'am.
وقال:
Falihazar allazina yuhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Cewa waɗannan da suke saba wa lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to su tsartu cewa lalle lalle fitina za ta same su a nan duniya, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai radadi ranar kiyama za ta same su, ko duk gaba ɗaya guda biyan za su same su, duniyar da lahira.
وقال: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى
Wakala ya ce: wanda ya saba wa manzo bayan shari'a ta bayyana gare shi, kuma ga sunan annabi amma ya saba,
ويتبع غير سبيل المؤمنين
ya bi wani tafarkin muminai, to za mu jibinta masa abin da ya jibinta a nan duniya, abin da ya ɗauka zai amfani da shi shine na saba da bid'a, to za mu jibinta masa wannan aiki.
نوله ما تولى
Wani sulhi jahannam, kamar yadda yake faɗa, wa sa'at masira, mu kona shi da wutar jahannam.
الآية.
Karanta aya har zuwa ƙarshe.
حدثنا أبو محمد.
Na'am, Abu Muhammad ya zantar mana.
عبد الله بن أبي وعبد الرحمن بن
Shine Abdullahi bin Abi Ja'far. Da Abdurrahman bin Attabin.
بقراءة عليهما.
Da karatuna da na yi alaihi ma gare su. Ita kuma wannan kaga siga ta kira'a kamar yadda muka yi magana. Waccan sama'a, wannan kira'a, wanda sama'a kira'an nan ita ce take binta a daraja kamar yadda muka faɗa. To amma a wannan wajen kira'a ta fi sama'a, saboda cewa bi qira'ati alaihi ma. Kaga karatun kenan, malamai suna ganin cewa inda ka je ka je karatu a wajen malami kawai ka ɗauka, wannan ko ka je ka karanta a wajen wannan malamin ya ce daidai ne, ka kuma tafiya wajen wannan malamin ka karanta ya ce daidai ne, to ai yafi waccan sama'ar ai ya rage ita. Shi sa wannan bi qira'ati alaihi ma dan ana ganin wannan qira'a duk da ita ce martaba ta biyu kafin mu zo kan ijaza da shauransu, to amma ana ganin wannan qira'a ta fi wancan ma abin nan matsayin wannan.
قال: حدثنا أبو قاسم.
Su biyun suka faɗa. Abul Qasim ya zantar mana.
حاتم بن محمد.
Shine Hatimu dan Muhammad.
حدثنا أبو الحسن.
Abul Hasan ya zantar mana.
القابسي.
Wanda yake Alqabisi.
حدثنا أبو الحسين.
Abul Husaini ya zantar mana.
بن مسرور.
Dan Masruru.
الدباغ.
Ad-Dabbagu.
حدثنا أحمد بن أبي
Ahmad bin Abi Sulaiman. Ko yaushe muna faɗa idan an zo irin waɗannan abubuwan, mutane su kula cewa ba malantaka ba tana nufin cewa ko mutum shikenan ya ajiye ya ce a ni malami ne, shikenan ya ajiye ya ce ba zan yi sana'a ba. Lalle lalle malami shine mafi kamata ko wajibi ma lalle lalle ya sana'a. Duk inda zaka ji ana magana zancen wannan abun, sai ka ji an faɗi wani abu, sai ka ji an faɗi mutum an ce masa mai sana'a, mai sana'a kaza. Kaga addabbagu wanda yake mai yin jima kenan, kaga yana malamin nasa amma gashi nan a matsayinsa yana kaza. Kowanne kamar yadda yanzu shi mai hula ne, mai hulan nan gashi ita ce ta bi shi, kuma sana'a ce ta bi shi, kuma har yazo yana karantar wannan bai daina ba, yana karantar wannan kuma abin da yake. Saboda wanda ya fi kamata wajibi ma yi sana'a ba kamar malami. Yauwa, ba ya zauna ya ce a'a kawai ni a waje na hadiya nake da a'a, ba zai yi ba.
حدثنا سحنون.
حدثنا أحمد بن أبي سليمان حدثنا سحنون. سحنون ya zantar mana, wanda shi Sahnun ɗaya daga cikin manya-manyan, amma yana daga cikin manya-manyan malaman Malikiya shi Sahnun ɗin, tunda haka hammar da gare shi a cikin Mukhtasar Ali da yake faɗa cewa akwai abin da in ka ji ma kawai kaga maka Sahnun kake magana. Ibn Sa'id, shi Sahnun ibn Sa'id ɗin nan.
حدثنا ابن القاسم.
Ibn al-Qasim ya zanta mana, shine babban malamin Imam Bukhari, Imam Malik, shine Abdurrahman ibn al-Qasim ɗin.
حدثنا مالك.
Maliku ya zantar mana.
عن العلاء.
An karɓa ga Ala'u dan Abdurrahman.
بن عبد عن أبيه.
An karɓa ga babansa.
عن أبي هريرة.
An karɓa ga Abi Huraira.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج إلى المقبرة.
Cewa manzo sallallahu alaihi wasallama Ya fita zuwa makabarta.
وذكر الحديث.
Sai ya ambaci hadisi, yana da tsawo hadisin, ya faɗi hadisin.
في صفة أمته.
A cikin sifa al'ummarsa, cewa al'ummarsa za su zo ranar kiyama suna gurran muhajjili ne nan, duk ya farfaɗi irin waɗannan abubuwa.
وفيه.
To a ƙarshen hadisin sai ya faɗa ya ce:
فليزادن رجال عن حولي.
Ya ce wallahi za a kore wasu mutane daga barin tafki na, a hana su sha. Na zo ga tafkin na, sai a kore su kuma daga ciki, ga sai al'umma ta ne.
كما يزاد البئر الضال.
Kamar yadda raƙumi wanda yake ɓatacce in ya zo ake kore shi.
فأناديهم.
Ni kuma sai in ga an kore, sai in dinga kiransu.
ألا هلم.
Sai in ce ala halumma, ya ku jama'a nan, ku zo nan, ku zo nan, ku dawo, ku dawo.
فيقال.
Sai a faɗa a gaya mun a ce:
إنهم قد ضلوا بعدك.
Ai ya Rasulullahi, waɗannan ba su baddalo, sun musanya abin da suke kai ba daga bayan ka, bayan ka tafi kuma sai suka canja daga barin sunna suka koma wani abu.
فأقول.
Sai in ce a fasuqan.
فسوقا.
A nisa, ma'ana askahumullahu ne, a su kan ne, wato Allah Ubangiji nisan ta su nisa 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 ne.
وروى أنس.
Anas ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce: wanda ya ƙi ga sunnata bai daga cikin jama'a ta wannan.
أن النبي صلى الله قال: فمن رغب عن سنتي فليس مني.
قال: من أدخل في أمرنا ما ليس منه فهو رد.
Wakala ya ce, wanda ya haɗar a cikin lamarinmu abin da baya ciki, shi wannan ba abin karɓa ba ne. Kaga dai kamar abin da muke ta faɗa jiya nan wanda muka yi magana akan zancen bid'an nan, ya kamata lalle lalle wajibi ne, ko ana so ko ba a so, sai an raba bid'an nan zuwa kaso kaso, kala kala. Domin ko duba da wannan hadisin, kaga cewa ya man adhala fi amrina, ko kuma a wannan ruwaya man adhala, menene yake cewa, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Wanda ya fara da wani abu a cikin lamarin mu wannan, kaga ma laysa minhu ya ce. Kaga idan ma minhu ne fa, wanda baya ciki, to idan wanda yake ciki ne fa, kaga shi za a iya farar da wani abu a cikin lamari kenan, amma wanda yake ciki. Kaga ma laysa minhu ya ce wanda baya ciki. Kaga ashe kenan ma laysa minhu shine bid'a dalatun kenan. Amma bid'a hasana ita ce wanda ya farar da wani abu wanda wannan abun kuma akwai shi a cikin addini. Ka zo ka farar da istighfari, aka tambaye ka, kace ai gashi na a cikin Alqur'ani, istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, gashi na a cikin hadisi. Ka zo kai salati, aka ce ai gashi nan, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna alaihi. Ka zo kai la ilaha illallah, aka ce ita ma ga ta nan a cikin Alqur'ani. Ai ga kowanne kenan yana da marji'i. Saboda haka abin da ake nufi, ka farar da wani abu wanda ko da ana neman a yi masa hukunci, a istinbadin hukuncinsa ba za a iya samun sa a Qur'ani ba, ba za a iya samun sa a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da ake nufi. Amma idan za a iya samun sa ko da gada gada bai fito a cikin hadisi ba ko ba a cikin Qur'ani bai fito ba, to ai istinbadin sa a cikin Qur'ani ba. Abinda ko aka istinbadin sa a cikin Qur'ani ko a cikin hadisi, ai ya zama ma minhu ne, ai ya zama Qur'ani, ya zama hadisi shi ma wannan abu. Domin duk gaba ɗaya abin da ake samu a cikin Alqur'ani, ai dama zai zamo daga cikin waɗannan abubuwan da aka faɗa, ai ko ya zama ko ijma'i ne ko kiyasi ko makamantan irin waɗannan abubuwan wanda suna da cikin masadir wajen guda tara ko sama da haka. Wasu mazhaban sun yadda wajen guda tara kamar mazhaban Malikiya, bayan cewa Qur'ani da sunna kuma wani abu ne za a yi amfani da shi madogara a kafa hujja da shi, kamar yadda Shehu Abdullahi yake faɗa: Musnad al-faqih aslun naqli aw mutalamin li zakal asli aw nashun ana aslun naqli na ani bihi bara'atun fil asli. Cewa abubuwan nan ga su nan kala kala, bayan Qur'ani da hadisi akwai abubuwa, akwai ijma'in malamai, akwai kiyasi, akwai bara'atul istila, ga su nan da yawa waɗanda za a shar'u man qabla shar'u lana, saddu zara'i, duk waɗannan suna daga cikin masadir waɗanda ake amfani da su su kafa hujja kuma bayan kasancewar Qur'ani da sunna, wanda kuma su ma asalin su daga cikin Qur'ani aka. An gane ko? Saboda haka ba wai ana nufin lalle lalle kuru kuru dan a'a an ɗauko shi daga cikin Qur'ani ko sunna shine kawai za a yi amfani da shi ba. A'a, idan ya zama makomarsa zai iya komawa, to ya tashi daga a ce masa bid'a ce ta bata, ko da za a kiransa bid'a sai dai a ce kira da bid'a ta luga. Abin da ake cewa bid'a ko a'a lokacin da annabi bai ba kawai shine bid'a, amma ba ya nuna cewa kuma abin kuma ba za a yi shi. Na'am.
وروى ابن أبي رافع
Ibn Abi Rafi'in ya rawaito an karɓa ga babansa, an karɓa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce,
عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا ألفين أحدكم متكئا
ya ce kada in samu ɗayan ku yana kashin gide a bisa gadansa,
على أريكته يأتيه الأمر
wanda lamari zai zo masa min amri daga wajena, a ce ni ne na faɗi wannan abin, daga abin da ni ne horo da shi ko ne hani an gare shi.
مما أمرت به أو نهيت عنه فيقول: لا أدري.
Sai ya ce a ni ban san wannan ba.
ما وجدنا في كتاب الله اتبعناه.
Abin da mu muka samu a littafin Allah kawai ita ba na mu shi kawai za mu bi Qur'ani kawai za mu bi. Kaga wanda za a sa Qur'ani yun kenan, wanda su kawai Qur'anin ma hadisin ma ba zai yi da shi ba.
وقد زاد في حديث المقداد
Za da fi hadisin Miqdad ya faɗa a cikin hadisin na Miqdad radiyallahu anhu ya ce na'am,
على وإنما حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل ما حرم الله.
cewa abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya haramta misalin abin da Allah ya haramta ne.
وقال صلى الله عليه وسلم:
Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce
وجيء بكتاب
an zo da wani littafi da rubutu a cikin kafada, katifin ne wata kafada ne aka yi rubutu, kamar da an san a cikin kasusuwa ana rubutu da shauransu da fatu.
في كتف كفى بقوم همقا
Ya isa wauta a wajen mutane ko kuma ya isa bata a wajen mutane
أو قال ضلالا أن يرغبوا عما جاء به نبيهم
shine su ƙi ga abin da annabinsu ya zo da shi su tafi kuma izuwa wai su juya izuwa wani annabi kuma wani da wata shari'a wani annabi da shi za su dinga amfani da shi, ga abin da annabinsu ya zo da shi kuma su wato wannan ya isa bata gare su.
إلى غير نبيهم أو كتاب
Ko kuma su bar littafin da annabinsu ya zo da shi su dinga koma suna wani hukunci da wani littafi da wani littafin su.
غير كتابهم. فنزلت: أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم.
Sai wannan aya ma ta sauka. Yanzu bai ishe su ba cewa mun saukar da littafi gare ka wanda ake karanta su gare su. Karanta aya har zuwa ƙarshe.
الآية. وقال صلى الله عليه وسلم: هلك المتنطعون.
Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda suke masu zurfafawa a cikin harkar addini sun halaka waɗannan.
قال أبو بكر الصديق رضي الله عنه:
Abubakar Siddiq ya faɗa ya dala tabbata gare shi, kamar shine ka bar abin da kake yi na yanzu wanda shari'a ta zo da shi na sauƙi, ka koma ka ce a za ka je kai abin da Banu Isra'ila aka ce su yi. Ai kaga wannan ka zurfafa ka wahalar da kanka.
لست تاركا شيئا
Man sai na Abubakar ya ce ni ba zan bar wani abu ba wanda manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana aiki da shi, yana aiki da shi, illa amintu bihi, sai na aikata wannan abu.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعمل به إلا فعلت به.
Kowane irin abu ne na ga annabi yayi sai na amfani da shi.
إني أخشى إن تركت شيئا من أمره
Yace ni wallahi ina jin tsoro har idan na bar wani abu daga cikin lamarin annabi, ai ina jin tsoron sai in karkace in bar hanya mai kyau.
أن أزل.
Dalilin da yasa kenan ba zan bari.
فصل.
Rabi insha Allah.
في لزوم محبته صلى الله عليه وسلم.
A cikin lizimtin san annabi sallallahu alaihi wasallam.
قال الله تعالى: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم
Allah madaukakin sarki ya ce: Kul ka ce in idan iyayenku sun kasance wa abna'ukum da ƴaƴayenku da ƴan uwanku da matayenku da danginku da dukiyoyi wanda kuke tsorutarta.
وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها.
A haka ne gashi nan dai ya faɗa aya zuwa ƙarshen aya.
الآية.
Karanta aya zuwa ƙarshe. Haka babu ha ya ce ya isa kwaɗaitarwa da wannan aya da faɗakarwa wadda lalatan da hujja da hujja ne a bisa lizimcin nan na san annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne a so shi da kuma wajabcin farilla ta ma cewa farilla ce, wajibi ce, farilla aini ce, da girman haɗarinta, girman haɗari haka lamarinta, wato lamarin nata yana da girma sosai sosai,
فكفى بها حظا وتنبيها ودلالة وحجة على إلزام محبته ووجوب فرلها وإزم قدرها واستحقاقه لها.
da kuma cancantar ta annabi sallallahu alaihi wasallam ya cancanci wannan soyayya.
إذ قرأ تعالى:
Domin Allah madaukakin sarki ya kwankwasa, ya kwankwashi man kana maluhu, wanda dukiyarsa da ahalinsa da ɗansa suka zama su ne mafi soyayya gare shi daga Allah wa rasulihi da manzansa.
من وأهله وولده أحب إليه من الله ورسوله
Ya kwankwashi kan waɗannan mutanen, yi musu narko ma da faɗin Allah madaukakin sarki ya ce ku saurara hata ya ce Allahu bi amri, har Allah zai zo da lamarinsa tunda haka ne.
وأقلهم بقوله تعالى: فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. ثم فسقهم بتمام الآية.
Sannan da ƙarshe ma ya fasikantar da su ma ya ce wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin.
Mm.
Ya zama ya ce wa'annan mutanen wanda suka yi waɗannan abin kangararru ne bi tamamil ayati da cikar aya. Fa alamahum, ya sanar da su kuma
وأعلمهم أنهم ممن ضل ولم يهده الله.
cewa shi yana daga wanda ya bata, Allah bai shirya da shi ba duk wanda ya yi wannan abu. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin.
حدثنا أبو علي الغساني الحافظ فيما أجازنيه.
Abu Ali ya zantar mana wanda yake al-Gassani wanda yake maracin hadisi. Kaga a cikin wannan kuma kaga ajaza kenan, ijaza kenan, ita ce siga ta uku kenan. Mun yi sama'a, mun yi kira'a, yanzu kuma wannan ijaza kenan, wanda ita ce wannan martaba ta uku wanda wasu daga cikin malamai, shi alƙadi yana daga cikin wanda yake wannan ɗinsa. Ita wannan madda ɗin da ake amfani da ita an ce Ibn Farisi ne ke amfani da ita, amma ka'idar sigar da ake zo da ita wajen ijaza fi ma ajaza huli, a cikin abin da ya min ijaza gare ni.
Mm.
To amma shi malamin Ibn Farisi an je ya yi magana cewa ajaza ni ɗin nan, to shine kuma malamai suke amfani da shi. To shi alƙali yana ɗaya daga cikin waɗanda suke amfani da ijaza ɗin nan. Shi yasa kaga yanzu gashi ne ya ce fi ma ajaza ni, a cikin abin da shi wato Abdulsan ne shine ya min ijaza. Kamar misali kenan ya ɗauki littafin wataƙila na Buhari ne ya bashi, ya ce masa je ka ruwaito wannan littafin a wajena, ba tare da ya karanta masa ba, ba tare da shi kuma ya yi karatu a wajensa. To wannan shine ɓangaren ijaza kenan.
وهو مما قرأته على غير واحد.
Shi yana daga abin da na karanta shi a bisa wani ɗaya kuma. Kaga a nan kuma sai ya ƙara kawo ƙira'a. Kaga bi ma qara'atu ala ghairi wahid, wato ruwayar ya ruwaito ta ɓangaren ijaza kuma ya ruwaito shi ta ɓangaren ƙira'a. Amma kaga ƙira'a ta fi ijaza. To me yasa ya gabata ijaza akan ƙira'a nan? Saboda akwai abin da masu matsalar hadisi ke magana uluwu sanadi. Idan isnadi ka rawaito hadisi wannan tsakaninka da annabi wataƙila mutum uku ne, wannan kuma sai ka rawaito mutum biyu ne, to wannan isnadin ya samu ɗaukaka kenan akan wancan isnadin, saboda tsakaninka da annabi nan mutum biyu ne. To wannan tsakaninsa kaga Abu Ali al-Ghassani ɗin shine masa ijaza. Wancan ku cewa ya qara'atu min ghairi wahidin, kaga mutanen suna da yawa kenan a ɓangaren qira'a. To yasa duk da qira'a ta fi daraja, shi yasa sai ya fara gabata ijaza a nan wajen, saboda ijazar a nan wajen tsakaninta akwai uluwu sanadi tsakani, wannan kuma akwai nazilu sanadi a ciki. Yawa.
قال: حدثنا سراج بن عبد الله القاضي.
Kala ya ce a Siraj dan Abdullahi ya zantar mana. Alqadi.
حدثنا أبو محمد الأسيلي.
Abu Muhammadin ya zantar mana. Al-Asili.
حدثنا المروزي.
Marwazi ya zantar mana.
حدثنا أبو عبد الله محمد بن يوسف.
Abu Abdullahi ya zantar mana. Shine Muhammad dan Yusuf, kaga Firabri din kenan.
حدثنا محمد بن إسماعيل.
Kaga kana ji an ba an faɗi Firabri sai aka faɗi kuma sai aka faɗi Buhari kuma, shine Muhammad bin Isma'il al-Buhari kenan.
حدثنا يعقوب بن إبراهيم.
Yaqub ya zantar mana. Dan Ibrahima.
حدثنا ابن أولي عن عبد العزيز عن أنس رضي الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده
Ibn Ulayyata ya zantar mana. An karɓa ga Abdul Aziz bin Suhaib. An karɓa ga Anas cewa manzo sallallahu alaihi wasallama kala ya ce ɗayan ku baya ba da gaskiya har sai na zama ni ne mafi soyuwa gare shi min waladihi daga ɗansa da mahaifinsa daga mutane baki ɗaya kuma.
ووالده والناس أجمعين.
Wato kaga hadisin a nan wajen shi ake kira idan misali Aziz mutum biyu ne, shi sai aka ce Aziz yana da matuƙar wahala.
وعن أبي
A ce daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka rawaito hadisin sahabi guda biyu, su kuma a ƙarƙashin kowane ɗaya daga ciki shi ma sai aka samu mutum biyu. Kamar misali yanzu Anas da Abu Huraira sun rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ƙarƙashin Anas sai aka rawaito Qatadatu da Abdulaziz bin Suhaib sun rawaito daga wajensu. A ƙarƙashin Qatadatu kuma ƙasa shi ma sai aka ƙara samun wasu kuma mutum biyun, su kuma sun kuma rawaitowa. To haka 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 abin yake tafiya, kowanne mutum biyu ne suke rawaitowa daga wajen mutum, haka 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 kowanne. To wannan shi sa ake kiransa aziz. To shi ma nan idan ka duba Abu Huraira da Anas bin Malik sun rawaito daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma yanzu ɗaya daga cikin ruwaya shi makaranta Abdul Aziz bin Suhaib. To akwai ruwaya Qatadatu kuma daga wajen Anas bin Malik din kenan. Kaga mutum biyu kenan sahabbai, kuma ga wasu ila kuma sun rawaito daga wajen hadisi. Shi sa gashi nan ma ya faɗa wa an Abi Hurairah na hawo. Dama kamar yadda muka yi bayani, duk inda kaji an ce mislu a wajen hadisin nan, to ana nufin hadisin da wancan hadisin lafazin su iri ɗaya ne, ba bambanci. Shi sa a wani wajen sai kaji ya ce rawahu bi lafzi, ba zai ce mislu ba. Ko kuma kaji ya ce na nahawu, in ya ce nahawu yana nufin hadisin, ma'anar wannan hadisin da wancan ma'anar hadisin ɗaya ne, amma lafazin sun bambanta. Amma da za ka karanta komai ma'anar su iri ɗaya ne. Shi sa ya ce nahawu. Kaga sai ya ce wa an Abi Hurairah nahawu, Abu Hurairah ya rubuta irin wannan hadisin, amma kaga lafazin ya zama ma'anar hadisin ne. Shi sa wani wajen sai kaji ya ce bi ma'anahu maimakon nahawu. To shi sa dalilin da yasa kenan hadisin ya zama ana can shi Abdullahi wanda yake faɗa a cikin Misbahu Rawi yake faɗa, yake cewa wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake kafa a cikin azizul hadis wannan.
وعن أنس عنه صلى الله عليه وسلم.
An karɓa ga Anas. An karɓa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ثلاث من كن فيه
Uku, abubuwa uku wanda duk ya kasance a cikin sa ya samu jin daɗin imani.
وجد حلاوة الإيمان. أن يكون الله ورسوله
Allah da manzansa ya zamo shine mafi soyayya a gare shi daga waninsu.
وما سواهما. وأن يحب المرأة لا يحبه إلا
Ya so mutum kuma baya son sa dan komai sai dan Allah.
وأن يكره أن يقول في
Mutum kuma ya ƙi ya koma cikin kafirci.
كما يكره أن
Ya kuzafa bin nar, kamar yadda yake kin a jefa shi a wuta, haka zai ki kafirci. To waɗannan abubuwan guda uku duk mutumin da ya tabbata gare su to ya ɗanɗani daɗin imani wannan.
وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال للنبي
An karɓa ga Umar bin al-Khattabi da Allah tabbata gare shi cewa shi ya faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi kai ne mafi soyayya gare ni daga kowane abu sai dai raina wata ke tsakanin haƙarƙari na.
أنت أحب إلي إلا نفسي التي بين جنبي. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم لن يؤمن أحدكم
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a ɗayan ku ba zai ba da gaskiya ba yi har sai na zamo ni ne mafi soyuwa gare shi min nafsi, daga ransa.
حتى أكون أحب إليه فقال عمر والذي أنزل إليك الكتاب
Sai na Umar ya dawo ya ce na rantse da wanda ya saukar da littafin nan Qur'ani gare ka, ya ce wallahi kai ne mafi soyuwa gare ni daga raina ma wata ke tsakanin haƙarƙari na.
لأنت أحب إلي فقال له النبي صلى الله عليه
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alana ya Umar, to yanzu ne ya Umar fa imanin ya tabbata fa ya cika sosai.
قال سهل من لم يرى ولاية الرسول عليه
Sahalu ya ce wanda duk bai ga walitakan manzo sallallahu alaihi wasallama, wato shugabancin Annabi a kansa ba a cikin duk halayensa
في جميع الأحوال ويرى نفسه في ملكه صلى الله عليه
kuma ya ga ransa cewa tana cikin mulkin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba cewa ƙarƙashin Annabi sallallahu alaihi wasallama Annabi shine shugabansa ba, duk wanda bai ga wannan ba a wannan ba zai ɗanɗani daɗin imani ba.
لا يذوق حلاوة أن النبي صلى الله عليه وسلم نعم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗayan ku ba zai ba da gaskiya ba har sai na zama ni ne mafi soyayya gare shi min nafsi, da kansa. Kaga malam sai ka mana ruwaya hadisin guda biyu. Can hadisar Buhari, ruwaya Buhari ta kawo da sigar lan, lan yumina ahadukum, wannan kuma la yuminu ahadukum. Duk da dai malamai su na tafsiri da wasu daga cikin malamai na lugha sun faɗa sun ce babu bambanci tsakanin lan da la. To amma su masu ɓangaren balaga su a wajen sun ce akwai ziyarar takidi a ciki, akwai ɓangaren takidi, domin a Qur'ani da Ubangiji madaukakin sarki ya kawo cewa lan yatamannahu abadan ko a cikin suratul Baqara. Nan kuma cikin suratul Jama'a ce wala yatamannawnahu abadan, kaga aka kawo la. To a nan wajen maganar wilaya suke magana cewa Annabi sallallahu alaihi cewa Ubangiji su kadai yake so, su Yahuda abin da suke faɗa kenan a cikin suratul Juma'a. Can kuma magana da ake magana, suna magana zancen cewa lahira halisatan lahum min dun rahama, cewa lahira kawai tasu ce, babu kowa. To ai daga wilaya ne martabar sannan ake dara a je a samu lahira ko. To yasa saboda wannan abu ne ƙarami suka yi riya, shi yasa sai aka ce musu la. Amma wancan saboda abu ne mai yawa sai aka ce lan a kore. Saboda haka akwai ziyara taki da wajen lan din. Shi yasa wasu ma suke ta faɗa daga cikin masu ilimin balaga, suke cewa sai an ta dai kai kawo cewa wanne ne daga ciki ya fi koruwa, lan ce ko la. Wasu ya ce ai to wani ya ce maka ka duba lafazin ma, an ka ce lan magana ba ta kare ba, amma an ka ce la har sai numfashin ka ya kare ba.
Ba iyaka ke.
Saboda haka shi ba iyaka manyan. To da maganar su dai da yawa dai ta masu wannan. Shi sa dai ala ai halin shi hadisi ba a gane shi dole fa sai ka san ilimin balaga ba.
Domin in ba haka ba za ka iya gane bambancin abubuwan da dama ba da Qur'ani da hadisi.
الحديث.
Karanta hadisi ya yi zuwa ƙarshe dai.
فصل.
Rabi'a insha Allah.
في ثواب محبة.
A cikin ladan nan na san Annabi sallallahu alaihi wasallam.
حدثنا أبو محمد.
Amma Abu Muhammad ya zantar mana Dan Attabu.
بن عتاب. بقراءته عليه.
Da karatu na da gare shi, kaga wannan ma kira'a ce.
حدثنا أبو قاسم.
Na'am, Hatim bin Muhammadin حدثنا Abu al-Hasan Ali bin Halabi.
حدثنا أبو زيد المروزي.
حدثنا محمد بن Yusuf.
حدثنا محمد بن إسماعيل.
Ka gani su biyun ba, Muhammad bin Yusuf shine Afirab, Muhammad bin Isma'il shine Buhari. حدثنا عبدان حدثنا أبي حدثني شعبة عن عمرو بن مرة عن سالم بن أبي الجعد عن أنس.
رضي الله عنه أن رجلا
نعم. Cewa wani mutum a tan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فقال: متى الساعة؟
Sai ya ce da Annabi: Ya Rasulullahi, shi ne sa kiyama za ta tashi ne?
فقال:
Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Ya ce kai ko me ka tana da gare ta haka ke neman yaushe za ta tashi?
ما أعددت لها؟ قال: ما أعددت لها من كثير صلاة.
Kala ya ce Ya ce ni ban tanadi yawan sallah gare ta ba.
ولا صوم.
Haka na azumi.
ولا صدقة.
Haka na sadaka.
ولكني أحب الله
Sai dai ni ina son Allah da manzo kawai ni nake so.
قال: أنت مع من أحببت.
Kala ya ce A kai ko kana tare da wanda kake so. Kaga akwai mai iya kenan wata ke ɗauka darajar mutum saboda biyayya ta kuma a kai matsayin ba da ba kai ba.
عن صفوان بن قدامة.
An karɓa ga Safwan bin Qudamata.
هاجرت إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce na yi hijira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فأتيته.
Sai na zo masa.
فقلت: يا رسول ناولني يدك.
Sai na ce ya manzan Allah. Na wulni siga ce ta amri, miƙo min ya daka hannunka, ubayuka, in yi cappa gare ka.
فناولني يده.
Sai bana wala ni, shi wannan siga ce, ita ce siga ta madi kuma. Bana wala ni ya dahu, sai ya miƙa min hannun nasa.
وقلت: يا رسول الله.
Fa qultu, sai na ce: Ya manzan Allah.
إني أحبك.
Ni ina son ka fa ya Rasulullah.
قال: المرء مع من
Kala, sai ya ce: A mutum yana tare da wanda yake so.
وروى هذا اللفظ.
An Nabi Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ya rawaito wannan lafazi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وأبو موسى.
Kaga ya zo da lafazin bi lafzihi kenan.
وأبو موسى.
Abu Musa.
نعم، وأبو
Shi ma ya zo bi lafzihi din. Wa Anas, shi ma Anas ya zo bi lafzihi.
وعن أبي ذر.
Kaga me za a ce kenan? Misluhu kenan ko? Yawwa.
نعم، بمعناه.
Amma wa Abi Zarri shi kuma bi ma'ana, kaga na hagu kenan shi.
وعن علي.
An karɓa ga Aliyu.
أن النبي صلى الله عليه وسلم أخذ بيد حسن.
Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riko da hannun Hassan da Husainu.
وحسين. فقال: من أحبني.
Fakala, sai ya ce: Wanda ya so ni.
وأحب هذين.
Ya so waɗannan guda biyu.
وأباهما.
Ya so iyayensu.
وأمهما.
Ya so mahaifiyarsu.
كان معي في درجتي.
To yana tare da ni a cikin daraja ta ranar kiyama. Kaga daraja a cikin jiwari, wato makotaka ta ranar kiyama. Kaga wa zai kai wannan matsayin ko? Allah na tuban ba dan wannan soyayya ba.
وروي أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم.
An ruwaito dai cewa wani mutum ya zo a Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فقال: يا رسول الله.
Sai ya ce ya Rasulullahi.
لأنت أحب إلي من أهلي.
Ya ce wallahi ya Rasulullahi, kai ne mafi soyuwa gare ni ko Habba ilayya, kai ne mafi soyuwa gare ni min ahali, daga iyalina da dukiyata.
من أهلي. ومالي. وإني لأذكرك.
Ya ce wallahi ni nakan tuna ka.
فما أصبر
Ya ce ba na iya haƙuri in na tuna ka hatta aje har sai na zo na ganka ya Rasulullah.
وأنظر إليك.
In zo fa an zura. Tun daga ma nafiya kuma fata zo ga safiya, kaga zai zama nasu kenan. Fa an zura ilayka, in duba zuwa gare ka.
وإني ذكرت موتي.
Cewa ni ya Rasulullahi sai na tuna mutuwa ta wa mautaka, da mutuwarka.
وموتك. فعرفت أنك
Sai na sani annaka, cewa kai idan ka shiga aljanna
إذا دخلت الجنة رفعت مع النبيين.
za a ɗaukaka darajar ka ne tare da shauran annabawa, matsayinka yana can sama.
وإن دخلتها لا أراك.
Ni ko da na shige ta ma ai ba zan ganka ba, matsayinka yana nesa.
فأنزل
Kaga magana da muke magana, kaga nan wajen ya ce iza da halta, can kuma ya ce wa inda haltuwa, don ya nuna maka cewa akwai bambanci tsakanin iza da in a cikin magana da yake magana. Kamar can yadda ma shi ma mai kuɗi yake magana zancen cewa wa fi'ilun za'inna laysa kal fi'ili tali iza, wanda fi'ili da ya bi in ba kamar fi'ilin da ya bi iza ba. A ka'idan nahu ko ka'idan masu balaga shine cewa su a nahu kawai sun ɗauka in da iza duk shar'iyya a wata shar'i, in ta kuma umma aka iza ji'ita ji'tu ma'aka, in dai ka zo zan zo, kowanne kawai fi'ili shar'i da jawabu shar'i, in dai ka zo zan zo, kowanne abin da yake nufi kenan. Amma su masu ilimin balaga sai suka ce a'a, ita iza tana zuwa abin da yake yana da haƙiƙa ne. Duk inda ka ji an ce iza, to abin haƙiƙa ne. Amma in aka ce in, to yana nufin abin zai iya yiwuwa akwai kokonto a ciki. Shi yasa can shi Abdullahi Gwandu yake faɗa a cikin Miftahut Tafsir, yake magana da can cewa ita iza ta tabbata a galiban fitawa kuɗi ne ko kuma ahir hukumi, abubuwan da yake tabbas ya riga ya faru an tabbatar da shi, shi ne ake kawo Iza a ciki. Shi sa masu balaga suke faɗa, suke cewa idan ka ce iza, wai yana faɗa yana cewa ana in shakaktu jazamtu wa iza tahaqqaqtu lam ajzim. Wai kowace daga ciki take faɗa maka irin aikinta. Ana ni cewa ni in ta ce ni in shakaktu, kaga tana nufin kokonto take zuwa kenan. In na zo a matsayin kokonto, jazamtu, sai in jazma. Kaga in ta kuma a umma aka sai in jawabu sharɗi, fili sharɗi, jawabu sharɗi, sai in musu jazma. Amma fa ita kuma iza ita ce ni kuma wa iza ta haqqaqtu, ni kuma ina zuwa a wajen haƙiƙa ne, amma lam ajzim, sai dai ni kuma bana yin jazma, bana yin ɗauri. Kaga ba za ka ce iza ta kum ba, kaga sai ka ce iza jita ji'tu ni mama, kaga ba za ka yi jazma ba. Saboda ita in din take zuwa a wajen kokonto, ita kuma take yin jazma, ita kuma wancan ita ce ba ta yi. Saboda kaga ashe kenan a wajen su, duk da dai cewa kuma su ma din a wajen magana an ce to Qur'ani ga koro, ai kuma ya zo da inda in din take kuma a wajen da yake babu kokonto kuma. Afa in mata au qutilan qalabtum ala qalbi. Kaga idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati, ai mutuwa abu ne matabbaci. Sai aka ce to ai waccan mutuwa ba ita waccan mutuwa ba, ana nufin yanzu da ya je yaki ya mutu, to ai mutuwa wajen yaki ba shi da tabbas, ai zaka iya zuwa ka je ka dawo ai. To dai makamancin irin waɗannan da dama. Saboda waɗannan abubuwan da dama su ne abubuwan da suke a balaga suke ɗan ɗara na hawa akan wajen bayanin su. Yawwa, shi sa kaga a nan sai ya ce da Annabi, saboda ya tabbata Annabi zai shiga aljanna, sai ya ce iza da halta jannati, idan ka shiga aljanna, saboda hakika. Amma ni wa inda haltuha, kaga ba hakika kenan, ko da na shige ta ma la araka.
لا أرى.
Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya saukar wanda ya bi Allah da manzo, wannan yana tare da wannan da Allah ya nima gare su daga annabawa, siddiqina wa shuhada da salihina, managarta.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والشهداء وحسن أولئك رفيقا.
A wannan abu takantaka ku ta yi kyau ƙwarai da gaske.
فدعا به فقرأها عليه.
Sai ya kira da shi, ya karanta masa wannan aya, shi wancan wannan bawan Allah ya ji daɗi shi kuma.
وفي حديث آخر كان رجل عند النبي صلى الله عليه وسلم ينظر إليه لا يدرك.
A cikin wani hadisin, wani mutum ya kasance a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zo ya kura masa ido, baya ɗauke idonsa.
فقال: ما بالك؟
Faƙala, sai ya ce, kai ko me ya same ka wannan mutumin?
قال: بأبي أنت وأمي أتمتع من النظر إليك،
Ƙala, sai ya ce, na rantse da uwata da ubana fansa ne gare ka ya Rasulullahi. Atama tu'minu da zai ilaika, ina jin daɗi idan na kalle ka.
فإذا كان يوم القيامة
Domin na kasance idan ranar kiyama ta zo, kaga cewa ya fa iza kana, domin yawmul qiyamati wajibi ne ta zo ai.
رفعك الله بفضله.
Arba akan lahu, Allah Ubangiji madaukakin sarki zai ɗauka kaga bi tafdili da falalansa, zai ɗauka kan zuwa sama.
فأنزل الله الآية.
Sai Allah ya saukar da wannan aya, take faɗa take cewa duk wanda ya zama ya bi Allah da manzo, to zai zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga darajar shi ma ta ɗauka kenan.
وفي حديث أنس رضي الله عنه: من أحبني كان معي في الجنة.
A cikin hadisin Anas da Allah tabbata gare shi, wanda duk ya so ni, to ya kasance tare da ni a cikin aljanna. Alhamdulillah.
Ƙara lafiya.
Alhamdulillah. Allah ya kara mana soyayya Annabi. Allah ya tabbatar da mu da shi a cikin aljanna nan. Alhamdulillah, yan uwa, mun kawo ƙarshen wannan karatu na karatun Ashafa da aka gani kamar yadda aka sani. Wato babana kuma malamina shine ya fara wannan karatu, kuma bayan tafiyarsa ya ce in ƙarasa wannan karatu na 'yan kwanaki. Alhamdulillahi, da addu'a su ga shi Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya sa an ƙarasa wannan karatu. Allah Ubangiji ya ƙara mana basira kuma ya fahimtar da mu waɗannan karatuttuka. Kusan saboda lokaci ya riga ya ja, kuma akwai ɗan uwana da zan ɗan bashi ya ɗan ce wani abu gwargwadon iko ga jama'a, wataƙila abin da ya sawwaka. Ina ganin ba zan tsawaita magana ba, sai dai abu ƙwaya ɗaya wataƙila da zan mana dajiya akan ko hadisi guda ɗaya da muka karanta a baya, wanda ya kamata lalle lalle mu kula da shi sosai sosai. Koyaushe malamai idan an taru irin waɗannan suna ƙara zakarar da mu a bisa cewa lalle lalle mu nemi ilimi, kuma mu nemi ilimin nan a inda ya kamata a nema. Domin yanzu ya zama haɗari, akwai mutane da dama waɗanda za ka je garin gyaran gida sai a cire ido. Kana tunanin ka kai ɗanka zai je ya koyi ilimi, amma daga nan sai ya je kuma ya koyo wata al'ada wadda za ta zo ta kai shi wuta, kuma kai ma sababi in ba a sa ba ta ja ka zuwa cikin. To shi sa wannan al'amari mu duba kamar yadda magabata suka faɗa cewa inna hadha al-ilma dinun fanzuru an amman ta'khuduna dinakum, cewa wannan ilimi addini ne, ku dinga dubawan waɗanda za ku karɓi addinin ku a wajen. Saboda ilimi da shi ne ake samun addini ya tabbata, da shi ake samun lahira. Idan ya zama da cewa ba a sami ilimi nagartacce ba, to Sai ya kautar da mutum, sai ya zama maimakon ya samu nagarta, sai ya zama kuma ya zama akasin wannan. Kamar yadda mai hikama Ibn Ata'illah yake faɗa, yake cewa ilimi da shi ne ake samun lahira. To idan har mutum zai sami ilimi, kuma wannan ilimin da zai ƙara masa tsoron Allah, sai ya zama bai samu tsoron Allah da wannan ilimin ba, to a duniya kuma me zai sa masa tsoron Allah? To shi sa ake cewa neman ilimin mu a kamar yadda muka sani a tarbiyyar mu, abinda ake fara koya wa mutum idan ya zo makaranta, yaya zai zauna, yaya zai riƙe littafi, littafin ina zai ajiye shi, littafin kowane da darajar su. Ƙur'ani ba a ajiye komai a samansa, sannan littafin hadisi, sannan sharar littafi. Ya za a yi da alƙalami ba a son a ɗora akan littafi. Duk irin waɗannan abubuwan a mitalimi gashi nan ya koya mana. Sai an gama koyar da kai ladabi, sannan ma za a zo a ce to kuma a shiga shawarar littafi kamar yadda ake yi. Alhamdulillahi, wannan ya yi taimako ƙwarai da gaske cewa duk wanda ya karatu a irin makarantu irin namu, za ka same shi yana tarbiyya, ba za ka ji shi yana siɓil da baka ba ko yana darjiya a wasu maganganun. Amma a wannan zamanin, abin mamaki, abin takaici, kamar yadda muke faɗa, saboda wasu sun je sun koyo karatu ba a irin inda ya kamata a koyo ba, sai suke ganin janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama janibi ne wanda za a iya zuwa a taɓa shi kawai duk inda aka dama. Wal iyaz billahi. Mun ji dai irin matsayin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda suke girmama shi. Mun ji sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a gaban su wani kafiri ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau jakinsa ma ya sauka. Bayan ya sauka, kamar yadda al'ada ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ya hau ɗaya daga cikin dabbobinsu ma ba sa yin bayan gari ko fitsari ko bayan gari sai bayan ya sauka. Bayan ya sauka ya zama yayi wannan abun, amma wani ya faɗa sai ya toshe hancinsa, shine Ubay bin Salul. Wanda daga cikin muhajirun ya faɗa, ya gaya masa, ya ce masa: "Wallahu la bawli himar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam afdal minka." Fitsarin wato jakin Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi ya fi ka. Saboda haka a wajen su, su ba su yadda wani abu ma na wani abu wanda ake ganin sa kaman koma bayan ci, kamar yanzu jaki na Annabi sallallahu alaihi wasallam, jakin ma kuma fitsarin sa ma shi aka ce an yi jiwari, amma wannan abin suka ga an yi suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ina ga irin maganganun yanzu da mutanen mu suke karanta, wanda Ubay bin Salul nan inda Allah zai yafe masa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ka duba gani, har an ruwaya cewa har rigar sa ya ɗauko ya bayar aka sa masa. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi sallah ya ce: "La taqum fihi abada", kada irin su ma kada ƙara yi musu sallah. To duk mu duba mu gani matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu ake samun wasu mutane zaka ga sun faɗi janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ɗauka gatsal, su ɗauki kowane sai su faɗa su a wajen su, kamar dai hadisin nan da muka karanta ne wanda na Sayyidina Umar, wanda ya aika wa ummali ya gaya musu, yake gaya musu cewa ku kula cewa mutane za su zo su dinga jayayya da ku a wannan zamanin da zahirul ayati. Sai su faɗa aya ka ganta kuru-kuru, eh, kamar ga abin ta ce, amma idan aka koma ya ce to idan za ku yi, ku rinjaye su da hadisi. Ma'ana hadisi shi za ku ɗauko, domin ma'abuta hadisi su suka fi kowa sanin Ƙur'ani. Ƙur'ani ya zo da yawa, amma ayoyi da yawa abin da ya fassara su, za a ga wasu ayoyin sun zo mutlaka ne, amma Ƙur'ani hadisi da ya zo shi ya mai da shi muƙayyadi. Hadisin nan ya zo mujmali ne, Ƙur'ani ta zo aya mujmala, hadisi ya zo ya yi bayaninta. Wannan ya zo abin ga su nan dai kala-kala, waɗanda sai an je idan an nemi ilimai kamar irin su usulul fiqi, ce wai kai kana da ilimi shikenan ba za ka koma makaranta ba. A'a, lalle lalle wajibi ka koma makaranta. Duk inda kake ka san wanda yake a alamin ka, ka koma ka je kai karatu. Ba abun kunya ba ne. Kana zuwa ka ce ma almajirin ka ya tashi da karatu, kana tashi kai ma ka tashi. Duk malaman ma haka suke. A zo a gama ɗaukan karatu ga wajen, sannan su ɗauka su kuma su tafi makaranta. Duk girman da suka yi, shekara nawa da matsayin da suka kai, haka suke. Amma mu yanzu da mutum ya kai wani waje shikenan, almajiri ya fara zama a gaban ka, sai ka ce shikenan ka zama malami. Daga nan kuma ka fi ƙarfin kowa ka je wajen sa kai karatu. To lalle lalle ya kamata mu fahimta cewa malami da ya amsa wannan sunan shi ya fi komai haɗari, shi ya fi kowa zama wajibi ya tashi je ya karatu. Lalle wajibi ne mu fahimci wannan abubuwa. Kamar yadda ya zama wajibi idan wancan jahili an ce farul kifa farul ainin ne ya je ya nemi ilimi domin ya kauda abin da yake na farallarsa, to kai kuma a wajen ka da aka ce farul kifaya ne domin ka je ka sanar da wani, to ai wasu malaman sun ce farul kifaya ma ta fi wahala akan waɗannan, domin shi cewa aka yi idan ba a sami irin waɗannan malaman ba, yutami'u jami'an fil ma'asimi, duk gaba ɗayan duniya sun zauna a cikin zunubi. To abin da aka ce gaba ɗaya an zauna a cikin zunubi shi yafi girma, ko abin da idan mutum ɗaya bai aikata ba ya zauna a cikin zunubi? Isa wasu malaman suka ce farul kifaya ma ta fi wahala. Saboda lalle lalle wajibi ne waɗannan abubuwan mu kiyaye. Allah ya kiyaye, bana son in maimaita irin abubuwan da Kowa ya ji dai irin abubuwan da ya faɗa a social media, wani malami da aka ce yana faɗan wasu maganganu game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kullum ana yi ana magana, mu ba muna magana zancen isti'ana ba ne, dama mun san mun rabu da su. Tsakanin mu da su, su ba su yadda a nemi taimako da Annabi, mu mun yadda a nemi taimako da shi da zancen istigasa. To duk wannan ba ita magana ake ba, maganar da ake magana shine ka dubi mu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce wai ni a wajena ba na neman taimakon ka. Tsakani da Allah yanzu ko abokinka ne ka kalle shi, za ku tafi wani kaje wani waje da shi, ka gaya masa, ka ce masa wane ba na neman taimakonka, tsakani da Allah baka wulaƙanta shi ba.
Sosai kuma.
Ballantana ka kalli Annabi. Mu ana magana zancen Annabi, wa yake magana zancen ka ce wai ko kai magana zancen Shehu Ibrahim ko Shehu Abdulkadir Jilani ko kuma Shehu Tijani? Ai ba ma su ake magana ba. Wa kana cewa a'a ni ba na neman taimakon Shehu Ibrahim ba, ai ba wannan magana ba. Ai ka tafi kai tsaye, dama abin da kake son ka faɗa kenan.
Gaskiya ne.
Annabin dama shi tuntuni muke faɗan wannan magana. Malaman su ne tuntuni suke cewa a ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar matsayin envelope. Wannan shekaru ba iyaka malaman mu sun faɗa akan wannan tun ma kafin mai wayo, tun kafin a haife mu ake cewa waɗannan mutanen ina suke nufa. Duk wannan waliyan da suke ta gaba da su ba wai waliyan suke ɗauka ba, ƙoƙarin su yaya za su kai tsaye su samu daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuma kowa ya gani hakika mutumin da zai duba ya zai faɗi wannan, tsakani da Allah ka ce ya san darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma aka samu yanzu kamar yadda muka karanta hadisin nan, man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha. Shi wancan wanda ya faɗa, idan ma kana cewa wata kila a'a shi ne ya faɗa ba ya fito kurkuru ne ne challenge ne wannan magana ba. To ai yanzu gashi nan yanzu ya jawo wasu da kansu sun zo, mutum ya zauna a ɗauke ka a waya kawai dan ka faɗa ka ce na maimaita maganar wancan, idan wancan abin da ya faɗa ya kafirta to ni ma na faɗa, na yi kaza, na yi kaza, ba na neman taimako. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga sunan irinsu irinsu, ga sunan da yawa suna. Saboda lalle lalle mutane su sani. Kuma wannan abun wajibin mu ne, ba wajibi ne na ɗaiɗaikuwa na malami ba ko na wani abu. Duk da cewa kwamitin gudanarwa a ƙarƙashin majalisar shura muna nan mun rubuta takarda za mu kai wa DSS, mun kai wa Ministry na Religious Affairs, Hizba da duk wani wanda yake mabacin tsaro akan wannan. Kuma wataƙila za ta kai, wataƙila za mu yi press conference a game da wannan abu. Amma dai ala ayi halin abin da nake faɗa shine cewa in an yi irin wannan magana ya kamata kowa ya fito, ba wai sai malami ne zai fito ya magana ba. An taɓa matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa ne ya kamata, kowa ne. Wannan abin shi ake kira public court. Daga nan ne idan za a san cewa yanzu dan siyasa idan yana son ya jefa ka cikin musiba, yanzu yanzu nan sai ya jeho wani ra'ayi kawai sai ya faɗa kawai shikenan, sai mutane su fara tattauna a magana, shikenan sai ka shiga cikin musiba. Baya buƙatar wai sai an kai ka kotu. A'a, wannan ya ci Allah wadarai, wannan ya ci Allah wadarai, wannan ya ci Allah wadarai, kai kanka zaka ji ka tsani kanka. Amma kowa ya gum da bakinsa. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya kiyaye mu. Saboda haka lalle lalle mu yi ƙoƙari mu fahimci wa'annan abubuwa ko mu yi amfani da waɗannan abubuwa. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya maimaita mana. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. A da wannan ƴan kalmomin na nake cewa wannan shine kusan ƙarshen. Yanzu zan miƙa abin magana ga wato ɗan uwana malami na kuma shine Malam Jani, wataƙila dan ya sa ɗan kalmomin da zai iya faɗa insha Allah. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halarata halifa da kuma raguwar almajirai na Shehu Hula a wannan majalisi mai albarka wanda Shehu Mai Hula ya asasa shi, wanda ake karanta wannan hadisai na manzo Allah a irin wannan lokaci. Bayan tafiyarsa sauran yan uwa suka jagoranta, halifa shi ma ya bari ya bawa shehi shehi, shi kuma shehi shehi ya bawa Tamasi, shi ne Injiniya Alisani Mai Hula. To yan uwa, mu babu abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode wa Allah da irin wannan tarbiyya ta Shehu Mai Hula, da irin wannan tarbiyya ta halifa wanda ya sanya kowa da kowa a gaba, ta yaya kowa zai zama ya hau wannan babbar kujera, tunda kujera ce ta gado na manzon Allah. Shi ko gado na manzon Allah abu ne wanda yake mai girma.
Saboda abin ka hau, to fa so ake a ganka laila nahara kana aiki ko kana koyi irin na manzo Allah. To alhamdulillah, yau gashi shi Alisani mai hula shi ne yi mana hatma na wannan littafi mai girma, shine Ashifa, wanda in ba a manta ba, adadin zaman Imamu na Malik a masallacin manzo Allah shekara 60, shine limamin masallacin manzo Allah. Kuma bayan wannan shekara 60 ɗin nan, babu daren da ba a sauke wannan littafi na Ashafa a masallacin manzo Allah. Haka ake karanta ta daban-daban daban a gaban Imamu na Malik. To yan uwa, wannan magana da injiniya ya ɗauko ta, ban so in sake maimaita ta ba, amma waɗanda suka ba da ƙofar ake cin mutuncin manzo Allah babu irin mutanen Saudiya. Saboda in aka duba ta ƙarfin tsiya, Imamu na Malik, wanda muke kan ainihin mazhaba ta Imam Malik, suna zuwa a hankali a hankali suka kore komai na Imam Malik, suka kawo Hambaliya. Yau gabaki ɗayan yadda Imam Malik ya zauna a masallacin manzo Allah limanci shekara 60 ina yi, kamata ya ce inda da tunani Malikiyar ake a gurin. Ita Malikiya tana kawo abubuwa ne kan ma ka zo gurin, kar ma ka zo gurin. To an bari ka zo gurin, in ka zo gurin sai abin da hali yi. Akwai abin da muke saddar lizariya ce. To su a nan babu komai, kawai yi suke yi. To yau gashi abin da ake gudu, duk wannan zage-zage da ake na malamai na waliyai, daman su ake a duro kan manzo Allah. In an duro kan manzo Allah kuwa, to babu zaman lafiya. Ko babban abin da yake ƙalubale, ko ana so ko ba a so, in ana so a samu tsarki sai an koma tarbiyya. Duk karatun da zai zama babu tarbiyya to ba karatu ba ne, kowane irin karatu ne. Amma in zai koma karatu da tarbiyya, a ce a rayuwarka Ahabari shi ka iya, wanda mutane suna raina Ahabari, Ahabari kuwa ya fi kusan ƙarfin ma in ce risala. Ahabari karatu ne mai yawa a cikinsa, to amma mutane suna raina shi. To in ka tsaya a habari ɗin ka samu tarbiyya, duk waɗannan abubuwan ba za a same su ba. Za mu samu lafiya, za mu samu zama lafiya. Kuma waɗannan abubuwan nan da muke gani, irin wannan musibu a ƙasanmu da kuma maƙotan ƙasanmu, ba fa wani abu ba ne, taɓa manzo Allah ne. In ba za a daina taɓa manzo Allah ba, wallahi ba za mu daina shiga cikin wahala ba. Tunda in muka duba duk inda aka taɓa manzo Allah, wa ke kare shi? Allah ne ke kare shi. To saboda ka ashe wannan, in ka kalli wannan ma'ana halitta wacce babu irinta ta manzo Allah, a ce yau yan uwa wai mutum ne wai shi akan mimbari na huɗu ba a matsayinsa ina kiran kansa malami. Ka san ba za ta taɓa cewa wannan malamin malami ba ne, sai dai ya ce mai batar da al'umma, har kuma wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka. Da fatan Allah ta'ala ya kiyaye mu. Shi halifa babu abin da za mu iya gaya masa, da dukkan wanda zai zama almajiri na Shehu Hula ne, sai dai ce da halifa Allah ya saka mata alheri. Duk abin da halifa ake yi a ɗora mutum akan godabe, nan daidai ne, nan ba daidai ba ne, to halifa yi kamar inda Shehu Hula yi masa, shi ma ya ɗora al'umma ba iyaka. Ga ‘yan uwa, wannan irin tarbiyya wanda duk isan ina tafiya tare da halifa, to fa ita ya kamata ya ɗauka ya dinga shi ma ɗabbaƙawa ƙaulan wa amalan. Ka faɗa ka aiwatar, shine duk abin da ake nema gurin wanda za a ce wannan almajiri ne na zawiya, na zawiya, na ƙalansawiya. To ita ake nema, a kalli aiki, a kalli faɗa, a kalli aiki, ba kawai a dinga kallon menene ma'ana faɗin ba amma babu aiki. Da fatan yan uwa, na ga lokaci ya fara gangarowa, amma akwai halifa na shi Malam Muhammad Kani, Malam Gora Maru Abdulminu Gora, ga kuma Malam Tijjani mai salati, nake ganin ga kuma wanda ya rage, wanda da yake jawo halifa a shifa. Nake ganin za mu ba wa kowa minti biyu, kowa minti biyu zuwa har addu'a ya zama 3:25. Kowa dai faɗi gwargwadon sa albarka da kuma irin wannan ni'ima da Allah ta'ala ya yi mana, wanda Allah ta'ala yi mana. Ba da mantawa lokacin da Shehu Hula ya rasu, kwana 40 aka yi ana karɓar, ana ce ana ta'aziyya. Amma da ƙarshe halifa cewa yi a ci gaba da karatu.
Ran da aka yi kwana 40 daidai, a rannan aka ci gaba da karatu. Duk wanda ya zo ta'aziyya sai dai ya ta'aziyya, an gama ta'aziyyar a ci gaba da karatu har izuwa kuma illa masha Allah. To gashi abu ya gangaro, wannan din ni'ima ce da Allah ta'ala yi wa Kalansawiya. Ya kamata kowa ya gode wa Allah da irin wayannan abubuwa, saboda ita Ashifa gidan rigima ce. Duk wanda ya san Ashifa gidan rigima ce, sai ka tashi a tsaye, kai can, kai can, kai can. To gashi Allah ta'ala a gaban halifa Allah ya nuna masa ni'imomi daban-daban da wayannan muke cewa ni ma na gode, ni ma na gode, ni ma da nace Allah ta ba su zo kai a nemo wanda zai ja, shi ma ci gaba ne a gurin kowa da kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Faruk. A'a.
Ba ku jan inda ba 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 ba.
Halifa ne shi a baka.
وعلى أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. To kamar yadda aka sani, mu nan ba wajen da za mu ce wani abu ba ne, sai dai tunda halifa ya ce a ce wani abu, to ko ɗan gaisawa da jama'a za a insha Allah tare da godiya. Babu shakka wato wannan hadara ta Kalansawiya kowa ya ga irin yadda sirrinta yake ta ƙara fitowa ƙwarai da gaske. Wato ba abu ne ba wanda sai an faɗa, kowa ya gani ra'ayin aini. Kullum sai ka ga wani abu sabo ya faru mai daɗi wanda za ka yi ta gode wa Ubangiji. Kullum sai ka ce yau ta fi jiya, yau ta fi jiya, haka ake ta tafiya, ake ta tafiya. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Ubangiji da wannan. Kuma mu da muke 'ya'yan almajiran gidan, babu shakka babu abin da za mu ce da wannan gida. Kowane irin gata ne an nuna mana a wannan gida. Ba mu da wani abu da za mu faɗa na karatu a wannan gida sai dai kawai mu yi godiya. Ba mu da wani harshe abin da za mu yi wa wannan gida na wato halara ta Kalansawiya, domin duk wani abu da muka tsinci kanmu da duk wani abu da muka samu, to ba wani ba ne dalili, wannan gida ne dalili. Babu shakka ko ina mukan ga albarkar wannan guri, duk inda muka fita muka je gurare da dama da muke zuwa, to muna ganin alfarmar wannan gida tare da mu. Don haka babu abin da za mu ci da wannan gida sai godiya. Allah ya saka da alhairi, kuma wannan fatahi da ake samu wannan gida Allah ya kara shi. Su kuma wanda suke ɗauke da wannan ragama Allah ya kara musu hazaka da fahimta, da kuma Allah ya kara musu ƙoƙari da bincike irin wannan, musamman da yanzu wanda karatukan nan da aka yi na yau kadai, to ya tabbatar da cewa lalle wanda kuma karatu ne wanda kwatsam aka yi wa shi Sayyidi Altamasi na cewa a zo a yi wannan abu, amma an ga yadda aka yadda kasan an shekara 100 ana yi, har ma sai dai ka ƙara jin sababbin wasu abubuwa. Don haka babu abin da za mu ce sai dai godiya. Allah ya saka alhairi, Allah kuma ya ƙara fatahi, Allah ya ƙara buɗe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To ni ma kamar yadda ɗan uwana ya faɗa, abin da zan faɗa kenan godiya. Illa kawai wata hakika guda ɗaya da ta bayyana wanda ko maki dole ya faɗe ta. Daga lokacin da aka fara jawo mu muna ƙanana, shekara 50 zuwa yanzu, to mun ga hawa biyar, wanda ba wata makaranta a Kano da za a samu wannan hawa biyar ɗin a cikin shekara 50 kamar wannan hadara ta Kalansawi. Mun ga hawa na farko a karatun na Ashafa, Shehu Mai Hula ne yake yi, Shehu Malam Abu Namu yake ja masa, hawa na ɗaya kenan. Muka ga hawa Malam Abu yana fasarawa, Shehu Malam Mustapha Mai Jama'a yana ja, hawa na biyu kenan. Muka ga hawa na uku, Maulana Halifa yana fassarawa, Shehu Malam Bashir Sheka yana ja, hawa na uku kenan. Hawa na huɗu muka ga Shehi Shehi yana fassarawa, Malam Aliyu Tamasini yana ja, hawa huɗu kenan. Yau ga hawa na biyar, Alhaji Tijjani, afuwan, Alhaji Jani yana ja, Shehi Shehi yana fassarawa. To hawa na biyar yau ga Aliyu Tamasini shi ke fassarawa, sai dai Malam Habibu yana ja. To in za mu ce wani abu sai mu faɗi abin da wani mai hikima ke cewa: fa zalika abai fa ji'ni bi mislihim idza jama'atna.
Na gaba wa bil qadimi yuqtada. Zancen tarbiyya da Maulan Mala Ali Tamasi faɗa, to ga ta haƙiƙa kuru-kuru, ko maki dole ya tabbatar da ba ƙalubalanta, ba ji na baya ya ƙalubalanci na gaba ba. Sannan kuma kullum karatun wata raunaka yake ƙarawa. Yanzu dai karatun nan da muka ci daga kwana zuwa 10 zuwa yanzu, duk fannonin nan na ilimi ba wanda ba mu ji ƙanshinsu ya fito a cikin bakin injiniya ta masu ba. Wani abin da zai baka sha'awa, shi injiniya ne, sai ne zuwa addini, takwabi ne mai kaifi biyu. In ya shiga cikin yan boko, injiniya ne, kuma injiniya ma civil engineer, injiniyan gine, wato gine-gine. Amma za ka ji ƙanshin balaga, ma'ani, nahawu, tasrifi, ulumul hadis, qira'at, tafsiri, ba abin ilmin hadisi, riwayatan wa dirayatan, tarihi, babu abin da ba za ka ji ƙanshin sa ba. A kwana 10 nan ba abin da ba mu ji ƙanshin fannin sa ya fito ba. Wani abin sha'awa da za ka san wannan makarantar tamu ba ta kyamar ilimi. Kowa ya zo da ilimi to ɗaukar sake. Mafi yawan isa shahadan da injiniya ke kawowa, littattafan Abdullahi Gwandu, littattafan Abdullahi Gwandu, ba wai don ba a da su a ɓangaren ba, amma ya haddace su. Duk isa shahadi za ka ji Abdullahi Gwandu ya ce kaza. To wannan shi ke nuna mana hadara kalansawiya ba ta kyamar ilimi, amma ba tana nan da tarbiyyarta. Tarbiyyarta ta Tijjaniya, Faida, Ibrahimiyya tana nan zanzan. Amma duk inda ilimi yake za a ɗauko kuma da shi namu. Da haka Maulana Halifa, muna taya ka murnar wannan babban alkhairi da wannan babban ni'ima da ta samu Halifa. A yau mun ce ba wani dattijan malami a Kano da wajen Kano da Allah ya wa arziki irin na Halifa. Wala ba mai karya ba. Ya rayu tun ma zamanin shehi, shehi ya sauka ya bashi kujera. Shehi ya ji karatun Halifa, mu mun ga wannan. Ya sawa bashi da almajiran shehi suna nan suna kewaye, sun ja makisa, ya amsa, ma'ana sun miƙa mar wato abin ginin ya gina. Yana nan, yana nan, ya sauka ya ba ɗan uwansa, ɗan uwan ma ya sauka ya ba wa ɗansa, ɗan nasa ma babba ya sauka ya sake ba ɗansa. Me za mu ce da Allah? Wannan alkhairi da Allah na kalansawiya ya zama haka. Yanzu dai mun saba hawa biyar, to Allah ya raya mana Halifa sai ya ga hawa 10 insha Allah. Allah ya kai mu baɗin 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 baɗaɗa. Wassalamu alaikum.
Limamin Jalla, Allah saka da alheri.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ina ganin ni na karɓi abin maganar na daidai mu gaisa da ɗan uwa kawai, amma waɗannan abubuwa da aka gabatar, ina ganin ni sun ma wuce abubuwan da ya kamata ce na ce. Saka na ganin ba abin da zan ce, na da ce salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
A miƙawa. Bismillah, addu'a, ayi addu'a.
Salatul Fatih. Salatul Fatih. Fatiha ɗaya, Salatul Fati uku, hadiya ga shehi, Allah kai masa ladan. Almajiran shehi ga baki ɗayansu Suka riga mu gidan gaskiya, mazansu da matansu, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu gafara. Kuma ya kuma Allah ka ba su lada.
Amin.
Yaran kuma da suke da wani hanya mara kyau, Allah ka shirye su, Allah ka daidaita su, Allah ka dawo da su tafarki madaidaici. Salatul Fati. Yan kasuwan mu kuma Allah ka mana ciniki mai amfani, Allah ka buɗa musu, Allah ka taimake su. Salatul Fati. Kamar yadda muka taru a nan, kowa da buƙatarsa ta alheri kuma Allah ka biya mana ita, Allah ka biya mana. Salatul Fati. Ƙasar mu kuma Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya. Wannan tashe-tashen hankula Allah ka yaye mana su, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Li'ila baka ba daidai. A karanci Fatiha.
Amin.
أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Kai shekani.
Saboda sallah ba.
Ina can ne dole ina son na gan shi. Ai na gano shi. Eh, a kai mutumin nan ƙwarai. Zan zo. Eh mana. Ruwa. Eh, mutumin ya zo kenan ya.
Liman. Allah bai liman.
Na? Kai na hango zan gaisar. Ba shi. Kai na hango.
Banda sharu?
Banda sharu.